ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan safiya ta Laraba, 5 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wuse 2 a cikin birnin Abuja, a darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa ga iyaye mata masu albarka. Idan ba a manta ba, darasinmu na jiya mun cike da ƙarshen aya ta 55, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 56, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wadhkur fil kitabi Idris. Kuma wannan shine darasinmu na biyar a wannan shekara. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wadhkur fil kitabi Idris, ka ambaci labarin annabi Idris a cikin littafin da muka yi maka wahayi, wanda shine Alƙur'ani, dan a samu darasi, domin a cikin tarihin annabi Idris shi ma akwai abubuwa na darasi wanda al'umma za ta amfana da shi, kamar yadda hakan samamme ne cikin dukkanin tarihin wani annabi da ma dukkanin tarihin wani mutum nagari. Ibn Kasir ya ce, zakara Idris alaihi salamu bisana, Ubangiji ya ambaci annabi Idris alaihi salatu wassalam ta hanyar yaba masa, bisana'i alaihi bi annahu kana siddiqan nabiyyan. Ubangiji ya ce lallai shi ma ya kasance mai gaskiya ne, sannan kuma ya kasance annabi ne. Allah ya ce wa rafa'anahu makanan aliyan, mun ɗaukaka shi waje aliyan maɗaukaki, ma'ana mun kai shi waje maɗaukaki. To cewa mun kai shi waje maɗaukaki, malamai suka ce Allah ya kai shi aljanna, domin aljanna ita ce a'ala illiyina, mafi ɗaukakar maɗaukakai, kamar yadda Allah ya ce kalla inna kitabal abarari lafi illiyin. To da ka wa rafa'anahu makanan aliyan shine aljanna. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da illiyina ko makanan aliyan shine as-sama'ur rabi'a, Allah ya kai shi sama ta huɗu. Yanzu maganan nan da muke, shi annabi Idris yana sama ta huɗu. Wannan shine abin da Sufyan ya rawaito daga Mansur daga Mujahid dan Jabar, Allah ya ƙara musu yadda, Allah ya ji kansu da rahama. Yace as-sama'ur rabi'a. Wa qala Hasan wa ghayru, Hasan al-Basri kuma da waninsa suka ce ai aljanna ana nufin yana aljanna. Ibn Kasir ya ce wa qad taqaddama fi sahihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marra bihi fi lailatul Isra wa huwa fi as-sama'i rabi'a. Hadisi ya riga ya gabata cikin hadisin sahih al-Bukhari, hadisi ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a daren Isra'i da Mi'raji, cikin annabawan da ya gani a sama ya ga annabi Idris, kuma a sama ta huɗu ya gan shi. Da haka dai Allah ya ce wa rafa'nahu makanan aliyan, mun ɗaga shi waje wanda yake maɗaukaki. Annabi Idris yana daga cikin jikokin Annabi Adamu alaihi salam.
Ya gabaci annabi Nuhu a tarihi. Akwai abubuwa da yawa da annabi Idris, kamar yadda malaman tarihi suke faɗa, shi ya fara yin su a duniya. Suka ce kamar rubutu da alƙalami shi ya fara, kamar ɗinki da allura shi ya fara. To da haka yana da abubuwa na ƙirƙire-ƙirƙire. Da haka wannan ya nuna maka mutum ne wanda yake mai himma, mai ƙwazo, gashi annabi kuma sannan gashi da abubuwa na taimakon bil'adama, na taimakon kai da kai, domin duk waɗannan abubuwa wanda a yau 'yan adam suke amfanuwa da su, to a tarihi shi ya fara. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim, wa'annan annabawa da aka zana a cikin wannan sura tun daga kan annabi Zakariya a farko, zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya, zuwa ga annabi Yahaya, wa wahabna lahu min rahmatina wa ja'alna lahu haka menene, qala ya Zakariya inna nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya, zuwa annabi Isa dan Maryam, zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun, zuwa annabi Ibrahim, annabi Musa, dan uwansa Haruna, annabi Isma'il, to har zuwa nan shine Allah ya ce ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim, wa'annan duk suna daga cikin wanda Allah ya musu ni'ima. Cewa ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim, wasu malamai sun ce iya wanda aka ambata a suran nan ake nufi, wasu kuma suka ce a'a, ana nufin duk annabawan da Allah ya ambata a Qur'ani suna daga cikin wanda Allah ya musu ni'ima. Suka ce daidai da faɗin Allah a ayat suratul Ma'ida, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullu min as-salihin wa Isma'ila wa Liyasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Can a ƙarshe sai ce ulaika alladhina hada Allahu fa bihudahu muqtadi.
Ba da lada.
Da haka ana nufin dukkan annabawa Allah ya shiryar da su kuma ya umarce mu da mai koyi da su. Dukkan annabawa Allah maɗaukakin sarki ya musu ni'ima, kuma ana so mu yi koyi ko kuma mu yi addu'a da fatan mu ma mu samu matsayi irin nasu, ba wai na mu zama annabawa ba, a'a, mu ma Allah ya sa mu cikin wanda ya musu ni'ima.
Amin.
Domin ba iya kaɗai annabawa Allah ya wa ni'ima ba, tare da tasu ta ɗari ta kowa, amma kowane bawa na gari shi ma akwai irin ni'imar da Allah ya masa. Shi yasa za ku ga a cikin sallah kullum muna karanta suratul Fatiha, muna roƙon mu ma Allah ya mana ni'ima. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici, tafarkin wanda kai musu ni'ima. To ulaika allazina an'ama Allahu alaihim. To haka nan Ubangiji ya ce wa man yuti'i Allah war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Da haka al-Imam Ibn Kasir ya ce wa laysa al-muradu al-madhkuruna fi hadhihi surati faqat, ba kadai waɗanda aka ambata a wannan sura na annabawa su ake nufi da ulaika allazina an'ama Allahu alaihim ba kadai. Yace bal jinsul anbiya'i alaihimus salam, bari dai dukkanin annabawa amincin Allah ya tabbata gare su su ake nufi. Sai ce istatar da min dhikril ashkhasi ila aljinsi, daga nan Allah ya fita daga ambatan ɗaiɗaiku ne ya koma ambatan jinsi baki ɗaya. Da haka allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min zurriyyati Adam, sai ce daga cikin wanda Allah ya ni'ima gare su na annabawa cikin zuri'ar annabi Adam, ma'ana ƴaƴansa na tsatso. Qala Suddi, Imam Suddi ya ce wa Ibn Jarir da Ibn Jarir Tabari rahimahullahu, Allah ya ji kansu da rahama, ya ce fallazi uniya min zurriyyati Adam, wanda ake nufi da Allah ya musu ni'ima cikin ƴaƴan Adamu na tsatso, Idrisu shine annabi Idris.
Amin.
Domin kamar yadda muka faɗa, shi annabi Idris yana cikin ‘ya'yan annabi Adamu. Wallazi uniya bihi min zurriyyati man hamalna ma'a Nuhin, wanda kuma ake nufi daga cikin zuriyar wanda aka ɗauka a cikin teku, a cikin jirgin ruwa tare da Nuhu, to Ibrahim ake nufi. Domin shi ɗan waɗannan mutane ne wanda aka ɗauka a jirgin ruwa tare da annabi Nuhu alaihi salam. Sai ce wallazi uniya bihi min zurriyati Ibrahim, wanda kuma ake nufi daga zuri'ar annabi Ibrahim, to shine Ishaqa da Yaqub, Ishaqa da Yaqub.
Za mu musulunta.
To Ba wani wanda ya matsa ma, kai ne kake sha'awa.
Ba wani amsa. Ni nake so.
Insha Allah tabarakallah. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ga wani bawan Allah zai karɓi kalmar shahada, wanda kamar yadda ya faɗa mahaifinsa asali musulmi ne, amma mahaifiyarsa ba musulma ba ce. Mahaifinsa kuma ya rasu, to sai mahaifiyarsa ta tafi da shi cikin danginta, da haka sai ya tashi a kiristanci, amma yanzu yana so ya dawo addinin mahaifinsa, wato addinin musulunci, kuma ba wanda ya tilasta masa.
Na'am.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
To addinin musulunci yana nufin a bauta wa Allah shi kaɗai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne, haka annabi Isa shi ma annabin Allah ne, dukkaninsu annabawan Allah ne. Allah ba shi da ɗa, Allah ba shi da mata, bai haifa ba, ba a haife shi ba, dukkaninmu bayan Allah ne. Da haka abin da addinin musulunci yake kira zuwa gare shi kenan, kuma dukkan annabawa ababen a girmama ne, kuma a yi imani da su baki ɗaya, dukkaninsu ‘yan aikin Allah ne. Da haka zan gaya maka kalmar da ake faɗa sai a shiga musulunci, sai ka maimaita bayan na faɗa. Ashhadu
Ashhadu
Allah ilaha
alla ilaha illallah wa ashhadu
illallah wa ashhadu anna Muhammadan
alla Muhammadan
anna Muhammadan
alla Muhammadan
Rasulullah
Rasulullah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna Isa
anna Isa
Abdullahi
Abdullahi
wa rasuluhu
wa rasuluhu
wa rasuluhu.
wa rasuluhu.
Masha Allah, ka ce ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, annabi Muhammadu manzon Allah ne, annabi Isa ma kuma bawan Allah ne kuma manzon Allah ne.
Allahu akbar. Ba da lada.
Wane suna kake da shi?
Sunan babana Musa.
To kai naka sunan fa?
Sunana Miracle.
Miracle. To yanzu wane suna kake so a musulunci ko sunayen musulmi?
Abdul.
Abdul. To wani Abdul, Abdullahi ko Abdurrahman ko Abdurrahim? Shi Abdul gajarce suna ne, ba suna ne cikakke ba, dole sai ka ƙara da wani. Abdurrahman za a iya cewa Abdul.
Abdullahi.
Abdullahi, masha Allah tabarakallah. To Abdullahi yake sha'awa a matsayin suna, amma yana so a rinƙa kiransa da Abdul. To amma cikakken sunan shine Abdullahi. Mahaifinsa sunansa Musa, da haka yanzu sunansa ya koma daga Miracle ya koma Abdullahi Musa.
Na'am.
To Allah ya maka albarka, Allah ya riƙa maka, Allah ya riƙa maka.
Amin.
To masha Allah.
Zai kama bakinsa ko malam?
To bismillah. Na'am.
Game da azumi zai kama bakinsa.
Za a je a yi bayani kuma sau bayani.
Saka da alkhairi.
To da haka dai waɗannan annabawa kowa da mahaifinsa, kowa da tsatson da ya fito daga ciki, shine Allah yake jingina su zuwa ga iyayensu na asali. Annabi Idris ya fito daga tsatson Annabi Adamu, Annabi Nuhu Ibrahim ya fito daga tsatson Annabi Nuhu, to sannan shi kuma Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq da Yaqub da Ismail duk sun fito daga tsatsansa ne. Ibn Kasir ya ce wallazi uniya bihi min zurriyyati Isra'il, wanda kuma ake nufi da ya fito daga zuri'ar Isra'il, wanda Isra'il shine Yaqubu, Musa wa Haruna wa Zakariya wa Yahaya wa Isa ibn Maryam. Sune Annabi Musa da Annabi Haruna da Annabi Zakariya da Annabi Yahaya da Annabi Isa dan Maryam. Qala Ibn Jarir, Ibn Jarir Tabari ya ce lidhalika farraqa ansabahum, saboda haka ne Allah ya rarraba tsatsansu, ya rarraba asalin iyayensu, wannan daga wannan, wannan daga wannan. Kamar yadda Allah madaukakin sarki a wata ayar ya ce zurriyatun ba'daha min ba'd, dangi ne wasunsu daga wasu. Wa in kana yajma'uhum jami'uhum Adamu, duk da cewa dukkaninsu dai tsatsan Annabi Adamu ne, li'anna fihim man laysa min waladi man kana ma'a Nuhin fis safina. To amma abin da yasa aka wawware aka tantance, domin daga cikin su akwai wanda iyayensa ba sa cikin wanda aka hau jirgin ruwan annabi Nuhu da su, wa huwa Idrisu, shine kamar annabi Idris, fa innahu jaddu Nuhin, domin shi Idrisu kakan annabi Nuhu ne. Ibn Kasir ya ce qultu hadha al-azharu. Ibn Kasir ya ce nace wannan magana ita ce tafi fitowa fili cikin maganganun malaman tafsiri. Fi umudi nasabi Nuhin alaihi salam, anna Idris, cewa annabi Idris fi umudi nasabi Nuhin alaihi salam yana daga cikin ginshikan salsalar annabi Nuhu. To sannan Ibn Kasir ya sake cewa wa mimma yu'ayyidu anna al-murada bi hadhihi al-aya jins al-anbiya, daga cikin abin da yake dada tabbatar da cewa wannan ayar bayanin ta bai takaita akan iya annabawan da aka ambata a cikin nan ba kadai, A ana nufin dukkan annabawan da ambatansu ya zo a cikin Alƙur'ani. To shine Ibn Kasir sai istishhadi da ayar da muka kawo a baya cikin Suratul Ma'ida, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim. Ubangiji ya ce idza tutla alaihim ayatul rahmani, yana daga cikin ɗabi'unsu ko wa mimman hadaina wajtabaina, annabawan suna daga cikin waɗanda hadaina muka shiryar, wajtabaina kuma muka zaɓa, ma'ana waɗanda aka ambata kenan a wannan sura, domin ba iya su ba ne annabawan da Allah ya ambata a Qur'ani. A Qur'ani Allah ya ambaci annabawa 25 ne, to amma za mu ga a nan kwata-kwata wanda aka ambata ma ba su kai 10 ba. In ma mun ɗauko tun daga farkon surar, Zakariya, Yahaya, Isa, so sannan Ibrahim, sannan Musa, sannan Ismail, sannan Idris, sannan Harun, kaga 8 kenan ko? To sannan in mun ce ma wa min zuriyati Nuhin din da aka ambata, to ga Nuhu kaga 9 kenan, ga Adamu kaga 10 kenan. To a cikin 25 10 kadai aka ambata a nan, kaga saura 15. To da haka shi yasa Allah a nan sai ya ce wa mimman hamalna ma'a Nuhu wa min zurriyati Adama, sai ya ce wa mimman hadaina, wace suna daga ciki, ba wai dukansu ba ne. Da haka Allah madaukakin sarki a nan ya tabbatar da annabawa shari'a, kamar yadda a can ma ya ce ulaiikal ladhina hadallahu fabihudahu muqtadi. Da haka mimman hadaina wajtabaina kuma muka zaɓe su, ma'ana Allah ya zaɓe su tsakanin sauran bayi, ya yi musu baiwa ta annabta. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alamin. To haka nan a wata aya ya ce wa kullum min al menene inna min al mustafain al akhyar, suna daga cikin zababbun bayi sannan kuma fiyayyu. Shine Ubangiji ya ce idza tutla alaihim ayatu Rahman, duk lokacin da ake karantar da su ayoyin Ubangiji mai rahama, sawa'an a Qur'ani ne ko a wani littafi daga cikin littattafan Allah, kharru sujjadan, sukan faɗi su yi sujada, ma'ana sujjada irin wacce ido yake gani. Shi yasa malamai suka ce wannan waje yana daga cikin azaimus sujudi, wajen da in an karanta a Qur'ani ana yin sujjada, sujjada irin wadda ido ke gani. Amma waɗansu malaman suka ce a kharru sujjadan sukan yi sujjada ma'anawiya. Sujjada ma'anawiya, sujjadar da ido baya gani, shine rankwafawar zuciya, su ji zuciyarsu ta karaya, su ji sun yi wa Allah saranda, su ji sun miƙa wuya ga Allah 100%. Wannan shi ma sujjada ne, domin Allah ya zargi kafirai, wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, in an karanta musu alqur'ani ba sa miƙa wuya, ba sa biyayya, ba sa sallama wa Allah subhanahu wataala. Wa idza qila lahum urka'u la yarka'un, in an ce da su ku biyu ga Allah sai su ki biyayya. Wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man rahmanu anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufuran. In an ce da su kuran kwafa ku bi Allah mai rahama, sai su ce wa man rahmanu, waye kuma mai rahama, anasjudu lima ta'muruna, ta yaya za mu bi abin da kake umartan mu da shi, wa zadahum nufuran, wannan sai ya kara musu tuma, ya kara musu bazama. Da haka dai su annabawan Allah, Allah ya musu shaida da biyayya gare shi, kuma Allah ya musu shaida da yin sujada a gare shi. To shine malamai suka ce kenan sujadar Qur'ani idan mun ɗauka da ma'ana ta farko cewa as-sujudul hissi ake nufi, sujada ta alqur'ani, in an karanta wasu ayoyi ana yin sujada, to kenan wannan bata takaita kadai da Qur'ani ba, ko a Attaura ma akwai inda in an karanta ake sujada, ko a Linjila ma akwai in an karanta inda za a yi sujada, ko a Zabura ma akwai inda in an karanta za a yi sujada. An gane ko? Domin ta Zabura ma Allah ya gaya mana a suratu Sa'ad, Ubangiji madaukakin sarki ce wa zanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa ana faghfarna lahu zalika wa inna lahu indana lazulfa wa husna ma'ab. Abdullahi dan Abbas wani ya tambaye shi ya ce a Zabura akwai sujjada a cikin suratu Sa'ad? Sai ce ƙwarai kuwa, domin Allah ya faɗi Annabi Dawud ya yi sujjada. Sai ce kuma Dawud yana daga cikin wanda Allah ya umarci annabinka da ya koyi da su, domin cikin watilka hujjatuna da aka lissafo akwai Dawud a ciki. Sai Allah ya ce ula'ikal ladhina hadallahu fa bihudahu muqtadi. To da haka dai annabawa su ma suna yin sujada, musamman idan sun karanta wajen da za a yi sujadar a cikin littattafan da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Da haka kalmar kharru sujjadan Sai su faɗi su yi sujada, wa bukiyan, kuma su yi kuka. Ibn Kasir ya ce wal bukiyu jam'u bakin, kalmar buki jam'i ne na bakin, bakin mai kuka ɗaya, amma buki masu kuka, ma'ana sai su faɗi suna masu sujada kuma dukansu suna kuka.
Na.
To shine ya ce fali hadha ajma al ulama'u ala shari'ati sujudi ha huna ko shar'iyyati sujudi ha huna iqtida'an bihim wattiba'an limin walihim. Malamai duka sun yi ijma'i akan shari'ar yin sujjada a nan wajen idan an karanta, ma'ana shari'a ta zo da a yi sujada irin ta tilawa idan an zo karatu daidai wannan gaba. Sai ce iktida'an bihim, dan koyi da su annabawan da Allah ya ce suna yi, wattiba'an limin walihim, kuma dan bin tafarki irin nasu. Sai Allah ya ce ne
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Ubangiji ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai waɗansu masu mayewa suka maye bayansu, ma'ana bayan annabawa sun wuce, bayan sun shuɗe, ‘yan bayan da suka biyo bayansu su kuma ba su yi hali irin nasu ba, ba su kasance mutanen ƙwarai kamar su ba. Shine ma'anar khalfun. A larabci akan ce khalafun, akan ce khalfun. Wannan bambancin wasalin da ɗaurin yakan sa ma'anar ta canja. Idan aka ce khalaf mamayi na ƙwarai, amma khalf mamayi na banza, mamayi mara kirki, wanda magabacinsa ya zama mutumin ƙwarai amma shi kuma bai zama mutumin ƙwarai ɗin ba. To wannan shine khalfun da sukunul lam, amma khalafun da fathul lam to ana nufin akasin haka. Ubangiji yana so ya nuna mana lalacewar 'yan baya wanda ba su yi halin na gaba ba, ba su yi halin annabawan da suka shuɗe ba. To shine Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata. Farkon abin da su mamayen suka fara yi mara kyau wanda ya saba wa magabatansu shine tozartar da sallah, wasa da ita, kin yin ta akan lokaci. Ibn Kasir ya ce idan aka ce suna tozartar da sallah to ai an gama musu mummunan shaida, an gama musu bakin fenti. Yace wa idza adaa'uha fa huwa lima siwaha min alwajibati adiya, domin duk mutumin da yake wasa da sallah to zai yi wasa da komai ma na addini. Malamai suka ce idan ana so a zarge ka a musulunci, a nuna kai mutumin banza ne, to a wajen dukkan mai ilimi kuma mai hankali kalma ɗaya ta isa. Kawai in aka ce ba faya kula da sallah to magana ta ƙare. Domin duk mutumin da baya kula da sallah to ba zai kula da komai ba. Yanzu da zaka zo ka bincike shi to zaka tarar duk sauran ayyukan ma baya yin su da kyau. Mutumin da baya kula da sallah dan ya zama makaryaci ba abin mamaki ba ne. Mutumin da baya kula da sallah dan ya zama mashayin giya ba abin mamaki ba ne. Mutumin da baya kula da sallah dan yana cin riba ba abin mamaki ba ne. Mutumin da baya kula da sallah dan yana dukkanin ayyukan sako kuma yana tozartar da sauran wajibai to abu ne mai sauƙi. Saboda ita sallah ita ce mafi girman ayyukan ibada da ake yi da jiki. Duk wanda ya kula da ita to Allah yana taimaka masa ya kula da duk sauran. Amma duk wanda ya tozartar da ita to Allah sai ya fita hanya sai ya ƙyale shi, sai kaga sauran ma ba zai iya ba ko da ba su kai ta wahala ba. Shi yasa manzo Allah ya ta jan kunnen mu akan sallah, akan sallah. Umar dan Khattab ya ce wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adiya. Duk wanda yake tozarta sallah to zai tozartar da komai ma na addini. Shi yasa Sayyidina Umar babban shaidar da za a yi maka a wajensa shine a ce da kai kai mai kula da sallah ne. Kamar yadda a nan Allah ya shaidu da yawan annaba da cewa suna kula da sallah, dan ya nuna mana mafi girman shaidar da za a yi maka shine a ce kana kula da sallah. Kamar Annabi Isma'il, wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. To shi yasa kuma ko lahira aka je farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi shine maganar sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyamati salah. Farkon abin da za a fara yi wa mutum hisabi da shi a ranar lahira shine sallah. To idan aka tarar sallarsa ta cika, ba za a bincika duk sauran ayyukan ba, ba za a bincika azumi ba, ba za a bincika zakka ba, ba za a bincika hajji ba, ba za a bincika bin iyaye ba. Saboda duk wanda ya cika sallah to zai iya cika komai na ibada.
Amma duk wanda ya tozartar da sallah to ba zai iya komai ba na ibada. Daka da an ga sallar kama ta cika, Allah zai ce to ku rufe, ba sai kun bincika sauran ba, ku bashi ya wuce. Ibn Kasir ya ce li annaha imadud dini, domin ita sallah ita ce ginshikin addini, wa qiwamuhu, kuma ita ce gadan bayansa, wa khairu a'malil ibadi, kuma ita ce mafificiyar ayyukan bayi. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce sun tozartar da ita tare da wannan babban matsayi da take da shi, ba sa kula da ita, ba sa yin ta akan lokaci, ba su damu da su san ilimin ta ba. To kaga wannan fa ana nufin wanda suka biyo bayan annabawa, ƴaƴansu da jikokinsu da tattaɓa kunnensu. Ashe kenan shi addini ba gado ba ne. Mahaifinka zai iya zama wa mutumin kirki amma kai ka saba.
Na.
In ka saba kai kuma sai a kira ka da mutumin banza. Ba za a ce a'a tunda ɗan annabi ba ne dole ya zama annabi. Za ku ji wasu wawaye suna faɗa wannan, ai ɗan annabi dole ya zama annabi. A'a, addini ba gado ba ne. Ɗan annabi yana iya zama kafiri. Su annabawan da yawansu kamar yadda muka faɗa a baya, ai ba gada annabta suka yi ba, zaɓi ne na Allah. To da ka dage ka yi aiki na ƙwarai, shi Allah baya tozartar da aikin masu kyautata aiki. Ko baka gaji annabi ba, in ka zama mutumin kirki sai Allah ya baka daraja mai girma kai ma gwargwadon taka.
Na.
Amma ko ka zama ɗan annabi, in ka fanɗare Allah sai ya watsi da kai. Domin Yahudawa wannan shine abin da ya ruɗe su, duk iyayensu da kakanninsu annabawa ne. Da haka sai suke ganin to za su ci albarkacin iyayensu ko su ba su ibada ba. Shine Allah ya ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Wa'ancan daban ku daban, aikin su nasu ne, kuma naku naku ne, ba za mu tambaye ku abin da suka kasance suna aikatawa ba. Shine a wata ayar Allah ya ce wala taziru waziratun wizar ukhra, wata rai ba ta ɗaukar alhakin wata. Kuma wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha 'adlun wala hum yunsarun. Wattaqu yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an. Ku kiyaye ranar da ɗa ba zai amfana wa ubansa komai ba, uba ba zai amfana wa ɗansa da komai ba. Shi yasa manzo Allah ya ce da ƴarsa na Fatima da kawunnansa irin su Abbasu da innarsa Safiya ‘yar Abdul Muttalibi, ya ce ishtaru anfusakum, ku yi ƙoƙari ku fanshi kanku da kanku, fa inni la ughni ankum min Allah shay'a, ku sani ni bazan hana Allah ya muku komai ba.
Radiyallahu anhu.
Yace domin ka'idar shine aiki Allah yake kallo ba salsala ba, ba nasaba ba. Man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikinsa yayi baya da shi, dangantakarsa ba za ta sa a jawo shi gaba ba.
Na.
To da haka dai ya kamata mu fahimci wannan da kyau, domin yana daga cikin abin da ake ruɗan mutane da shi. Wani ai ɗan malam ne, wani ai ɗan shehi ne, wani ai sharifi ne. To ko sharifi ne kai, in baka yi aikin ƙwarai ba, ba ruwan Allah da kai.
Na.
Shi yasa mai hikima ya ce izabtakharta bi aba'in lahum sharafun qulna sadaqta walakin bi'sa ma waladu. In kana alfahari da iyaye na ƙwarai amma kai baka tsaya kayi nagartar ba, sai mu ce kayi gaskiya, iyayenka mutanen kirki ne, amma kai tir da kai, albasa ba ta yi halin ruwa ba, ka zama ɗan malam yaƙi halin malam. Kuma sannan mutum na ƙwarai kullum ba alfahari yake da aikin iyayensa ba, ƙoƙari yake shi ma ya tsaya yayi nasa.
Na.
Laysal fata man yaqulu kana abi, innal fata man yaqulu ha anaza. Ɗana halak baya cewa babana shine wane dan ya fake da wannan yake aikin alheri. A'a, shi ma ƙoƙari yake ya kafa nasa, shi ma ya alfahari da nasa.
Na.
To da haka dai Allah ya ce adaa'us sala, sun tozartar da sallah, wattaba'u shahawat, suka bi soye-soyen zukatansu, ma'ana suka bi abubuwa da zukatansu suke so. Wani lokaci zaka ga sun ƙi yin sallar ne saboda ana yin wani game, wani lokaci sun ƙi sallar ne saboda ana wani kasuwanci, wani lokaci sun ƙi yin sallar ne akan lokaci saboda ana wani series na fim, sai su ce bari sai an gama. Wani lokaci sun ƙi yin sallar ne saboda ana kallon ƙwallo, wani lokaci sun ƙi yin sallar ne saboda wani kasuwanci, wani business da suke kullawa. To duk waɗannan abubuwan sunan su sha'awoyin zuciya, ba za su kai ka ga gaci ba. Abu ne wanda zuciya take so, amma ba abu ne wanda shine mai alkhairi ba.
Na.
Abin da yafi alkhairi, Ibn Kasir ya ce fa sawfa yalqawna ghayyan, Ubangiji ya ce da sannu za a jefa su a cikin gayyu. Wasu malamai suka ce gayyu din shine khasaran yawmal qiyama, za su yi babbar asara a ranar tashin alkiyama, domin ranar ne za su ga mutane sun zo suna wucewa ta kansu raɗi a sauƙi, suna shiga aljanna, amma su ba za a ba su su wuce ba, Saboda mai sun ɓata kansu da kansu, sun ɓata lokacinsu wajen ayyukan saƙo, sun ƙi su tsaya su yi abu mai amfani wanda zai zame wasu sila shiga aljanna, shine imani da aiki na gari. Wa qala al-Auza'i an Musa ibn Sulaiman an Qasim ibn Mukhaymara, daga Qasim dan Mukhaymara, fi qawlihi fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salat, qala adaa'u al-mawaqita. Abinda ake nufi da sun tozartar da sallah, ma'ana sun tozartar da lokutan sallah, amma ba wai sun daina sallah ba, suna yin ta sai dai ba sa yin ta akan lokaci, sai a ce sai ta nuna, ba a kula da lokacinta, ba a ba ta muhimmanci ta fuskar tsayawa a san lokaci da tsayawa a san hukunce-hukunce. To wannan shine tozartarwar da suka yi. Yace walau kana tarkan kana kufran, da aka daina sallah suka yi duka to ai sun zama kafirai. Da haka akwai malaman da suke ganin adaa'u sala ana nufin sun daina sallah, ba haka ba ne, a'a suna yin ta amma ba sa kula da lokacinta. Kaga wannan ya nuna kula da lokacin sallah ko kana yi yana da matuƙar muhimmanci, domin in baka yi ta akan lokacin ba to kamar baka yi ta ba ne.
Na.
Domin Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ita sallah wajibi ce akan duk mai imani kuma mai haɗe da lokaci, yadda take wajibi haka kula da lokacin ta yake wajibi. A wata ruwayar daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, annahu qila lahu, an ce da Abdullahi dan Mas'ud, inna Allaha yukthiru dhikra salati fil Qur'an. Ubangiji yana yawan magana sallah a Qur'ani, yakan ce allazina hum an salatihim sahun, kuma ya ce wa ala salatihim da'imun, ala salatihim yuhafizun. Fa qala ibn Mas'ud, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce ala mawaqitiha, ainan duk lokuta Allah yake magana. In ya ce ala salatihim da'imun, ala salatihim yuhafizun, yana nufin suna kula da lokutan sallah. In ya canja a canja, in ya shiga da wuri a yi ta akan lokaci da wurin, in ya jinkirta a jinkirta, an gane ko?
Na.
Ma'ana dai suna kula da lokaci. To wannan walillahi alhamdu zaka ga sai masallatan Ahlus sunna su suke wannan.
Mm.
Kullun ana kula da lokacin sallah, kullun an sa lokaci na agogo ana lura da shi. Wani lokaci ka ga limamin ladanin ka ya kira maka sallah ba yadda ya saba ba, to alama ce ta lokaci ya canja, ko ya ƙaru ko kuma ya ragu.
Na.
To amma wancananka ko da suna sallar zaka samu sai a ce sai ta nuna, kullun ƙarfe 2 ce a zahar sai ta nuna, ba ta canjawa.
Mm, sosai.
Kullun la'asar ƙarfe 4 ce, ba ta gaba ba ta baya, wanda kuma ba haka ba ne ba, lokaci yana canjawa.
Sosai.
Lokacin sanyi zaka ga lokaci ya canja, lokacin zafi lokaci ya canja, lokacin damuna lokaci yana canjawa. To da haka abin da ake so, ita ibada tana tafiya ne tare da lokaci, musamman sallah. Idan lokaci ya motsa to ita ma a motsa lokacinta.
Na.
Da haka ƙalu, sai almajiran Abdullahi dan Mas'ud suka ce da shi, ma kunna nara zalika illa ala tarki, mu mun ɗauka ai da Allah ya ce adaa'u salata ana nufin sun daina sallah. Qala zalikal kufru, ya ce yo ai da daina suka yi da sai dai a ce sun kafirta. Amma a nan har yanzu ba su kafirta ba, sai dai abin da suke yi ba a so. Domin mutumin da yake yin sallah amma ba akan lokaci ba, ba za ka ce masa kafiri ba, amma dai abin da yake ba kyau, yana aikata babban laifin da zai ja masa shiga wuta. Amma mutumin kwa da ya daina sallah to wannan ai ya kafirta. Domin manzo Allah ya ce al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Bambancin musulmi da kafiri na zahiri shine sallah. Da musulmi ya daina sallah to shi ma ya zama kafiri.
Na.
Qala Masruq, Masruq dan Ajda ya ce la yuhafizu ahadun ala salawati al-khamsi fayuktaba min al-ghafilina. Ba yadda mutum zai kula da salloli biyar yana yin su akan lokaci kuma a rubuta shi cikin rafkanannun bayi, ba a haka. Duk mutumin da yake kula da sallah to zaka samu jajirtacce ne kuma baya cikin gafala.
Na.
Wa fi ifratihinna alhalaka, kuma halaka tana cikin sakaci da sallah da sakaci da lokacin sallah. Wa ifratuhunna, sakaci da sallah, ida'atuhunna an waqtihinna, shine tozartar da su gaburan yin su akan lokaci. Wa qala al-Auza'i an Ibrahim ibn Yazid anna Umar ibn Abd al-Aziz qara'a. Imam al-Auza'i ya rawaito daga Ibrahim dan Yazid cewa Umar dan Abdul Aziz ya karanta wannan aya, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattabu'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna ghayyan. Qala lam takun ida'atuha tarkuha walakin adaa'u al-waqta. Umar dan Abdul Aziz ya ce da aka ce adaa'u salata ba ana nufin sun daina sallah ba, a'a, abin nufi sun daina kula da lokutan sallah, suna wasa da lokacin sallah, sun aje mata wani lokaci na son zuciyarsu, ba sa kula da yadda lokacinta yake kamawa gwargwadon canjawar yanayi. Ubangiji ya ce fa sawfa yalqauna ghayyan, da sannu za su game da asara da taɓewa.
Al'amuransu na duniya ba za su yi musu kyau ba, ballantana kuma na lahira. Duk mutumin da yake wasa da sallah zaka ga kullum al'amarinsa na duniya caɓe masa yake.
Na.
Duk abin da ya ƙulla abin baya ƙulluwa, duk abin da yake so buƙatar ba ta biya. Ashe wannan yana nuna mana idan muna so bukatunmu suke biya to mu mai da hankali da kula da sallah.
Na.
Kuma haka Allah ya faɗa ƙarara.
Mm.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wasta'inu bis sabari was sala. Ku nemi taimako a wajen Allah cikin duk abin da kuka sa a gaba, bis sabari ta hanyar haƙuri, was sala da kuma kula da sallah.
Mm.
Ma'ana in dai za ka yi haƙuri cikin duk abin da kake nema kuma za ka mai da hankali wajen yin sallah, to Allah zai taimake ka, ko me Allah zai biya maka na buƙata.
Na.
Wa qala Sufyanu, Sufyanu dan Uyayna ta ya ce, as-Sauri kai ya ce, wa Shu'ba da Shu'ba, wa Muhammad ibn Ishaq da Muhammad dan Ishaq, an Abi Ishaq as-Sabi'i daga Abu Ishaq as-Sabi'i, an Abi Ubaida daga Abi Ubaida, an Abdullah ibn Mas'ud daga Abdullah dan Mas'ud ya ce fa sawfa yalqawna gayyan, ya ce wadin fi jahannam.
Radiyallahu anhu. Mm.
Shi gayyu ɗin nan a wata fasarar wani rami ne a cikin wutar jahannama, ba'idul qa'ri mai zurfi, khabisu ta'ami mara daɗin ɗanɗano.
Mm. Mm.
Wanda malamai suka ce shi wannan gayyu ɗin da Allah ya ce masu wasa da sallah a nan za a jefa su, suka ce wani rami ne Allah ya yi a cikin wutar jahannama kamar sokawai, a nan ake tara ruwan gyamban 'yan wuta da fitsarinsu da ba hayarsu da ruwan ciwukansu wanda wuta take ƙona su, ruwan yake fita, to a nan ake tarawa.
Mm. Mm.
To masu wasa da sallah ba sa yin ta akan lokaci, a irin wannan ramin za a je a tsulma su, a danna kansu a ciki su sha, wal iyazu billah.
Eh.
Da haka shi yasa a wata ruwayar daga A'mash, daga Ziyad, daga Abi Iyad, Abi Iyadin yake cewa wadin fi jahannama min qaihin wa damin, wadin wani kwari ne fi jahannama a cikin wutar jahannama, min qaihin na mugunyar ruwan ciwo, wa damin da jan silkami, ma'ana da ruwan gyambo. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa sawfa yalqawna gayyan, da sannu za mu jefa su a cikin ramin gayyu. Allah madaukakin sarki ya tsare mu.
Amin.
Sai Allah ya ce illa man taba, sai dai fa wanda ya tuba, domin shi Allah kullum so yake bayinsa su tuba, kuma ba wani laifi da bawa zai yi in dai ya tuba ya dawo ga Allah face sai Allah ya karɓe shi, sai Allah ya yafe masa. Domin ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, tubu ilallahi tawbatan nasuhan asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wa inni lakaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Da haka Allah ya ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana ya zo ya kyautata imani, wa amila salihan kuma ya yi aiki nagari. Malamai suka ce aiki nagari shine abin da da baka yi mai kyau ɗin ka dawo kake yi, ko abin da ka daina ɗin mai kyau to ka dawo ka rinƙa yi.
Na.
In kuma wani abu ne mara kyau kake yi to sharaɗin tubansa bayan ka ce Allah na tuba, to sai ka daina yinsa, sai ka rabu da shi, sannan tuban ya zama karɓaɓɓe.
Na.
Da haka mu lura da kyau, ita tuba ba kawai da baki ne ka ce Allah na tuba ba, akwai sharuɗa.
Mm.
Illa man taba, sannan wa amana, sannan wa amila salihan. Sai ka furta tuban da baki, sannan kuma zuciyarka ta yi nadama akan abin da ka yi, wa shuruɗut taubatin nadamu alama fat.
Mm. Mm.
To sannan kuma kai niyyar ba za ka sake yi ba, wa niyyatu Allah ya'uda ila dhanbihi fi ma baqi alaihi min umrihi.
Mm.
To sannan tuba idan akwai kayan wani a hannunka, idan laifin da kai din taba kayan wani ne, to kuma cikin sharuɗan tuban dole ka mayar masa da kayansa, shine raddul mazalimi.
Mm. Mm.
Ba za ka zo ka saci kayan mutane kuma ka dawo kai ta istighfari ba, alhalin ga kayan a hannunka ba ka mayar ba, sai ka mayar.
Mm. Na.
Idan ƙarya kai wa wani ko sharri ko ƙage, to kawai ba za ka zo ka ce Allah na tuba Allah ya yafe maka ba, sai kuma ka je ka yi me? Sai ka je ka nemi gafarar wancan, kuma in ƙarya ce sai ka zo gaban wanda kai wa ƙaryar ka ƙaryata kanka da kanka.
Mm.
Illal ladhina tabu wa aslahu wa bayyan fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Da haka Ubangiji ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amila salihan kuma yayi aiki nagari, fa ulaika to irin wa'annan yadkhuluna aljannata, su za su shiga aljanna. A wata qira'ar yudkhaluna aljannata, su za a shigar aljanna. Wala yuzlamuna shay'an, da ɗaya ba za a zalunce su da komai ba.
Mm.
To a nan malamai suka ce wannan ayar daidai da ayar cikin suratul Furqan, wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara.
Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun. Wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Sai ce illa man taba.
Mm.
Kaga a nan ma illa man taba istisna'in iri ɗaya ne, istisna'i ne munqati.
Mm.
Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima.
Mm.
Anan kuma fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a.
Mm.
A can an ce irin waɗannan su ne Allah yake canja miyagun ayyukansu ya mai san musu da su kyawawa.
Mm.
A nan kuma sai aka ce yake shigar da su aljanna. Ashe kenan canja kyawawan miyagun ayyukan a mai da su kyawawa shine a saka aljanna.
Na.
Allah ka samu aljanna da rahamarka.
Amin.
Ubangiji ya ce wala yuzlamuna shay'an, da ɗaya ba a zalunta su da komai, ma'ana ba a tauye musu komai na lada, kuma ba a ƙara musu komai na zunubi wanda ba su aikata ba. Inna Allaha la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifaha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Inna Allaha la yuzlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Sai Allah ya ce
Ba da lada.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
Ubangiji ya ce jannati adanin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaibi. A can baya an ce yadkhuluna aljannata wala yuzlamuna shay'a, za a shigar da su aljanna ba za a zalunce su da komai ba. To kila mai tambaya ya ce wace aljannar, duk da sun yi wannan laifin, duk da da ba sa sallah akan lokacin? Sai Allah ya ce ƙwarai kuwa, jannati adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib, ita ce dai aljannan nan da Allah ya yi wa bayinsa alkawari tare da ba su gani ba.
Mm. Na.
Ya gaya musu ita, ya gaya musu kamanninta, ya faɗi ayyukan da ake yi a shige ta, kuma suka yadda.
Na.
Wannan shine ma'anar jannati adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaibi. Domin Allah madaukakin sarki ya gaya mana aljanna, ba mu ganta ba amma mun yadda, ga aikin da za a shige ta kuma muna ƙoƙarin yi, ga abin da za a nisanta in ana so a same ta kuma muna gwadawa.
Na. Na.
To wannan yabo ne. Sannan kuma ita aljannar akwai ta, an gane ko?
Na.
Sifofinta suna nan da yawa a cikin Qur'ani.
Mm.
Ubangiji ya ce mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anhar ukuluha da'imun wa dhilluha tilka uqbal ladina taqaw wa uqbal kafirin an-nar. Ku ji sakamannin aljannan nan da muka yi wa masu takawa alƙawari.
Mm.
Tajri min tahtiha al-anharu, ƙorami suna gudana ta ƙarƙashin gine-ginenta. Ukuluha da'imun, abincin aljanna dawwamamme ne baya karewa, ba kamar na duniya ba ne. Wata rana ana yayin mangwaro sai ka zo ka neme shi, wata rana ka rasa, da kuɗinka ba za ka samu ba. Wata rana ana yayin ayaba sai ka zo da kuɗinka ka neme ta, ta ja baya babu.
Na.
Wata rana kana son ka ci tuffa a ce ai yanzu ba lokacinta ba ne, sai kaka.
Mm. Mm.
To ita aljanna ba haka bace, kullum abin da kake so ka ci akwai, ukuluha da'imun.
Mm.
To haka nan wa dhilluha, inuwar aljanna ba ta kaucewa. Yanzu a duniya da safe sai ka ga wani waje da inuwa, in rana ta kuma wajen ba inuwa, inuwar ta kauce.
Mm. Na.
To aljanna ba haka ba ne, aljanna inuwar ta dawwamammiya ce.
Mm.
Sai Allah ya ce tilka uqbal ladina taqaw, wannan aljannar ita ce makomar masu takawa. Wa uqbal kafirina nar, makomar kafirai kuma ita ce wuta, Allah ya tsare mu. A wata ayar ya ce masalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min khamrin min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa.
Amin.
Ubangiji ya ce masalul jannati allati wu'ida almuttaquna, ga kamannin aljannar da muka tattalawa masu takawa. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, a cikinta akwai korami na ruwa ba mai zartsi ba. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, ga korama ta nono yogurt wanda bai lalace ba ya koma yana tsami.
Mm. Mm.
A'a, domin a duniya in ka aje nono ya ɗau tsawon lokaci sai ya lalace, sai ya koma yana tsami.
Mm.
To a aljanna komin daren daɗewar da nono ko yogurt za su yi ba sa canjawa, ba sa tsami.
Mm.
Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina, kuma aljanna akwai korama ta giya, kuma giyar ba irin ta duniya ba, giya mai daɗi ga masu sha, wacce ba ta sa tumbele, ba ta sa ciwon kai, ba ta sa amai, ba ta sa fitsari, saɓanin giyar duniya. La fiha ghaulun wala hum anha yunzafun. To sannan Ubangiji ya ce wa anharun min asalin musaffa. To sannan kuma aljanna akwai korama ta zuma musaffa, tatacciya, pure one.
Na'am.
To kaga wannan aljannatan su ne dai aljannar da aka ce wanda bai taɓa laifi ba ma zai shiga, haka wanda ma ya laifin ya tuba ita shi ma itan zai shiga. Ma'ana dai rahamar Allah subhanahu wata'ala, idan mutum ya yi laifi in dai ya tuba to Allah zai karɓe shi kamar ma bai ba. Shi yasa manzo Allah ya ce at-ta'ibu aniz zambi kaman la zamba lahu. Duk mutumin da ya zunubi ya tuba to a wajen Allah kamar ma bai taɓa yi ba ne. Wannan yana daga cikin karamcin Ubangiji subhanahu wata'ala.
Na'am.
To da haka Allah madaukakin sarki ce jannatu adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib. Ubangiji ce innahu kana wa'duhu ma'tiyan, shi ko alƙawarin Allah mai zuwa ne, ko ba daɗe ko ba jima, in Allah ya ce abu zai faru to zai faru. An gane ko?
Na'am.
Li kulli ajalin kitab, inna ma tu'aduna la'at, abin da aka yi muku alƙawarin nan zai zo, lokaci kawai ake jira. Kalmar ma'atiyan ala wazani maf'ilan, wasu malamai suka ce ismul maf'uli ne, ma'ana suna ne na abin da aiki yake sauka a kansa, ko ismul makani ne, an gane ko?
Na'am.
Ai makanan ladhi yu'ta alaihi. Wasu malaman suka ce a'a, ismul fa'il ne, ai atiyan, innahu kana wa'aduhu atiyan, lalle alƙawarin Allah mai zuwa ne, in dai lokacin da Allah ya kaddara abin zai faru yayi, to ko shakka babu abin zai faru. Shine al-Imam Ibn Kathir ya ce ayat ta yi daidai da faɗin Allah kana wa'aduhu maf'ula. An gane ko? Da kana wa'aduhu maf'ula da wa'adu innahu kana wa'aduhu ma'atiya, ta fuskar ma'ana ɗaya ne, duk da cewa lafazi ya bambanta. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce innahu kana wa'aduhu ma'tiya. Ibn Kasir yake cewa li'anna kullama ataka faqad ataitahu, saboda duk abin da ka je masa to ai shi ma ya zo maka. An gane ko?
Na'am.
Yace kama taqulul arabu, kamar yadda Laraba suke cewa ne, atat alayya 50 sana, shekara 50 ta zo min, ma'ana na cika shekara 50. To kuma Laraba sukan ce wa ataitu ala 50 sana, na je wa shekara 50. Da atat alayya 50 da ataitu ala 50 duk ɗaya ne. An gane ko? Da haka Ibnu Kasir ya ce kilahuma bi ma'ana wahid, dukkaninsu ma'anar ɗaya ce.
Na'am.
Ko ka ɗauka ma'atiyan ismul maf'uli ne ko ismul makani ne ko ismul fa'il ne bi ma'ana atiyan, duk ma'anar ɗaya ne. Ubangiji ya ce la yasma'una fiha lagwan illa salaman, yan aljanna in sun shiga, ko wanda ba su taɓa laifi ba suka shiga, ko kuma wanda suka yi laifin suka tuba, duk in sun shiga la yasma'una fiha, ba za su ke ji ba a cikin aljannan lagwan, yasasshen zance, illa salaman, sai dai salaman salama, zancen da yake nuna kwanciyar hankali, aminci, zaman lafiya. Kalmar lagwul kalam shine magana mara kyau, magana mara daɗi, kamar hayaniya, kamar hargowa, kamar ashare-ashare, kamar ihe-ihe, duk babu a aljanna.
Na'am.
Daka la yasma'una fiha lagwan illa salama. A wata ayar la yasma'una fiha lagwan illa salama, la yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Ma'ana 'yan aljanna a aljanna ba sa jin hayaniya da hargowa, ba sa jin duk wata maganar da za a samu zunubi in an ji ta. Wani ya maka gulma wani ba a yi a aljanna, wani ya zagi wani ko ba kai ya zaga ba ka jiyo ba a yi a aljanna, tsegumi ba a yi a aljanna, yarfan siyasa ba a yi a aljanna, sharri da ƙage da ƙazafi ba a yi a aljanna.
Na'am.
Ma'ana ita aljanna waje ne tsarkakakke ta fuskar abin ji da abin gani da abinci da makwanci da komai, duk wani abu sunansa matsala babu shi a aljanna. Shine Ubangiji ya ce illa qilan salaman salaman, sai dai kawai kaji ana faɗar maganganu na kwantar da hankali, maganganu na aminci, maganganu na zaman lafiya. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. In mala'iku ne suka shigo wajen yan aljanna sallama za su yi musu. In Allah ne kadai zai yi magana da yan aljanna sallama zai musu, salamun qaulan min rabbir rahim. Su kansu ijunansu su ne wa junansu sallama.
Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. To da haka dai aljanna gida ne na aminci, gida ne na kwanciyar hankali, gida ne na zaman lafiya. Allah ka sa mu da rahamarka.
Amin.
Ubangiji ya ce walahum fiha rizquhum bukratan, walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Kuma arzikin su ana kawo musu shi safiya da maraice. Me ake nufi da arziki? Ma'ana ana samun canjin yanayi da safiya da maraice. In abinci ne a kawo maka da safe, da yamma ma a kawo maka wani. In wani canjin yanayi ne, da safe a canja, da maraice ma a canja. To cewa ana canjawa da safiya da maraice, malamai suka ce ba wai wannan yana nufin a aljanna akwai safiya akwai maraice ba, a'a. A aljanna babu kwana, babu dare. Aljanna yanayi ne guda ɗaya madaidaici. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an shiga aljanna Allah zai tsayar da yanayi ya zama daidai lokaci irin na hantsi. Gari ya waye amma rana da bata fito ba, babu duhu kuma babu zafi. To a haka za a rayu a aljanna. Ba wai irin yadda duniya take ba, rana tana kewayewa, dare yana kewayawa, ana kwana ana tashi. A aljanna ba haka ba ne ba. To amma da yake Allah yana magana ne da mutane, su kuma mutane sun fi gane lissafin lokaci, kwana da wuni. To shine yayi amfani da kalmar da take nuna safiya da maraice, domin mun san wannan yanayin, amma ba wai irin haka ne a aljanna 100% ba. Shi yasa al-Imam Ibn Kasir ya ce ai fi misli waqtil bukurati wa waqtil ashiyati, ana nufin ana yi musu canjin yanayi a makamancin lokuta irin na safiya da maraice. La anna hunaka laylan wa naharan, ba ana nufin a aljanna akwai dare da wuni ba, a'a. Walakinnahum fi awqatin tata'aqabu, sai dai akwai lokuta wanda suke jujjuyawa amma ba dare ba ba rana ba. Sai ce ya arifuna mudiyaha bi adwa'in wa anwar, suna sanin lokaci ya wuce idan suka ga haske mai dumi ko kuma haske mai sanyi. Yace kama rawal Imamu Ahmad an Abi Huraira, kamar yadda Imamu Ahmad dan Hanbali rawaito hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu zumratin talijul jannata, farkon jama'ar da za su shiga aljanna suwaruhum ala suratul qamari lailatul badri, Allah zai kyautata halittar su kamar wata daren 14. La yabsuquna fiha, ba sa yawo a cikin aljanna, ma'ana duk abin da ke sa ka zubar da yawo a duniya to aljanna babu shi. Wala yatamakhatuna fiha, kuma ba a kakin majina a aljanna. Wala yataghawwatuna, kuma ba a bayan gida a aljanna. Aniyatuhum wa amshatuhum adh-dhahab wal fidda, matazan kansu da kofunan su din na zinare da azurfa ne. Wa majamiruhum al-uluwa, sannan kaskon hura wutarsu na turaren wuta al'uluwa, kasko ne wanda yake mai kyau, sannan turaren wuta ne wanda babu gaurai. Wa rashuhumul misk, sannan gumin jikin 'yan aljanna kanshin turaren almuski yake. Wali kulli wahidin minhum zawjatani, duk ɗan aljanna namiji guda ɗaya za a bashi mata biyu. Yura mukhu saqiha min wara'il lahmi min alhusni, kuma duk matar ɗan aljanna daga fatar jikinta ta waje zaka rinka ganin ɓargonta yana gudana a cikin ƙashinta saboda tsabar kyau. Laktilafa bainahum, ba za a samu saɓanin miji da mata ba aljanna, wala tabagu da ballantana ƙiyayyar juna. Qulubuhum ala qalbi rajulin wahidin, zuciyarsu iri guda ce, abin da mijin yake so shi matar take so, abin da matar take so shi mijin yake so. Duk wani saɓani Allah ya kawo musu. Yusabbihuna Allah bukratan wa ashiya, suna tasbihi ga Allah safiya da maraice. Ana nufin lokaci mai kama da na safiya da lokaci mai kama da na maraice.
Na'am.
To ire-iren waɗannan hadisan da dalilai da suke nuna cewa a aljanna akwai lokaci kamar na safiya amma ba safiyar ba, ko kamar na dare kai amma ba daren ba, kamar na yammaci amma ba yammacin ba ne, suna da tarin yawa. Shine al-Imam Ibn Kasir ya ce wa qala ad-Dhahhak an Ibn Abbas, Dhahhak ibn Mazahim ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas kala ya ce maqadirul laili wan nahari, lokaci gwargwadon na dare da gwargwadon na wuni, amma ba wai daren ba ne ba wai wuni ba ne. To abin da wannan yake nuna mana, ashe kenan dare ma yana daga cikin matsalolin rayuwa.
Na'am.
Domin wani abin kana so ka yi shi amma in dare ba zai yiwu ba, to kaga dare ya bata maka aiki. To a aljanna duk abin da zai zama maka matsala ya dame ka, Allah ya cire maka shi. Hatta dare ɗin nan da muke gani, to Allah ya kawo mana da shi a aljanna.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ka samu cikin 'yan aljanna da rahamarka.
Amin.
Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana.
Amin.
Za mu tsaya a nan saboda lokaci, sai Allah maɗaukin sarki ya kai mu kuma gobe sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ba da lada.